Da haka dai wuri ya washe, aka bar su Halufa kaɗai. Nan take Halufa ya koma kan kujera ya zauna. Sai ya umarci su Nazibir su ma da su zauna. Dama Zahai suna can gefe zaune. Halufa ya dubi Nazibir ya ce, ya kai ɗana, hakika na fuskanci zuciyarka ta harzuka yayin da saƙo ya zo min daga majalisar sarki. Ina so ka yayyafa zuciyarka ruwan sanyi. Yayin da Nazibir ya ji wannan batu sai ya ce, ya babana, ai dole ne zuciyata ta so su, domin ban ga dalilin da zai sa majalisa ta buƙace ka ba a halin yanzu, bayan ta wulaƙanta ka a lokacin da kake kan gane sharafinka. To ta gwaninta za ka yi mata a halin yanzu da tsufa ya riske ka, bayan wacce ka yi mata a baya? Halufa ya ajiye zuciya sannan ya ce, ya kai ɗana, hakika ka yi tunani mai kyau. Ni ma kuma jikina ba ni cewa lallai akwai wata babbar buƙata da ta taso wa sarki, wacce dole sai da taimako na za a iya biyan wannan buƙata tasa. Huzaifa ya murmushi ya ce, baba, ni ko ina ganin babu wata buƙata, kawai suna so ne su badare ka, su tura ka wani waje inda za a halaka ka don a ba da sarauta ga waninka. Halufa ya murmushi sannan ya ce, a'a, ni ina ganin ba haka ba ne, amma kuma koma dai menene, zuwa gobe za mu je. Da haka ina so gobe da safe za ku yi min rakiya zuwa fada, domin komai ya wakana a gaban idanunku. Da wannan furuci ne suna Zubairu da abokansa suka yi musu sallama, suka ba Halufa da Zuhaisa zaune su kaɗai a cikin gida. Zuhaisa ta kalli Halufa ta ce, ya kai mijina, ina so kai sani cewa ni da kai duk tsufa ya riske mu, gashi kuma ɗanmu guda ɗaya ne kacal a duniya. Saboda me za ka ja shi zuwa fada alhalin tun da yake bai taɓa zuwa fada ba? Shin ba ka tsoron ya zama bawan wannan azalumin sarkin? Yayin da Halufa ya ji wannan batu na Zuwaisa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainin. Ya shiru bai sake cewa komai ba har zuwa wani lokaci mai tsawo. Daga bisani sai miƙe tsaye juya mata bayana mai cewa, yake matata, ki sani cewa ko mun so ko mun ki, dole mai raba za ta raba mu, domin tsufa da mutuwa aminan juna ne. Zuwan Nazimir fada ɗaukaka ce a gare shi, zai kuma iya yiwuwa ta zama wata sila ce da za ta zama sanadiyar rabuwanmu na har abada. Ko da Halowa ya zauna a zancensa, sai ya juyo suka haɗa ido da Zuwaisa. Kawai sai ga hawaye kwance a cikin idanunta. Nan da nan shi ma zuciyarsa ta karaya, idanunsa suka ciko tab da ƙwalla. Zuwaisa ta miƙe tsaye suka rungume juna suna kuka, gami da cewa haƙiƙa mafarki na ya zama gaskiya. Ranar da nake tsoro ga ta tazo. Washe gari fadar sarki ta cika makil da jama'a gari, domin sun ji labarin cewa a yau sarkin yaƙi jarumi Halufa zai dawo kan kujerarsa. A can kuma fada sarki Bashkur na zaune, fadawa sun kewaye shi, yana mai tunƙaho da ƙarfin mulkinsa. Sai ga sadauki Halufa ya shigo cikin fadar. Jarumi na Zubir tare da abokansa su shida suna take masa baya. Ko da ganinsu sai sarki Bashkur ya ƙare na Zubir kallo sama da ƙasa, ya ga irin halittar da Allah ya masa da kuma kyawu game da surar jaruntakarsa. Sarki ya cika da ɗimbin mamaki domin bai taɓa ganinsa ba sai yau. Kawai da yana jin labarin irin bajintar da yake, amma bai taɓa sha'awar sa sha ido ba saboda kishi da kuma girman kai irin nasa. Ko da zuwan su Halufa sai suka rusuna gaban sarki suka kwashi gaisuwa. Sarki Bashkur ya karɓo wannan gaisuwar yana mai farin ciki da nuna walwala a fuskarsa, game da cewa a gaishe ka sarkin yaƙi, kuma muna murna da amsa kiran da kai a cikin gaggawa. Fatanmu shine ka karɓa abin da muka aiko maka da shi hannu biyu dangane da dakatawar da muka yi maka na tsawon shekaru 20. Cikin nutsuwa sarauki Halufa ya gyaran murya ya ce, ya sarkin sarakai, hakika ina farin ciki da wannan saƙo, to amma fa ina da uzuri. Ina so sarki ya dube ni da kyau don ya gane cewa jiya fa ba yau bace. Hakika yanzu tsufa ya riske ni, tabbas ba zan iya yin abin da na yi a shekarun baya ba. Ina neman alfarma da a bar wa ɗana na Zubir wannan sarauta a madadina, domin ya fi ni cancanta, kuma na tabbatar da cewa zai iya yin abin da ni ba zan iya ba. Ko da jin wannan batu sai sarki Bashkur ya tuntsire da dariya, sannan ya ce, ai shi kenan, faɗuwa ma ta zo daidai da zama, domin dama akwai wani gagarumin aiki da ya taso min, kuma na da zan baiwa ɗanka wannan sarauta, amma sai ya biya min wannan muhimmiyar buƙatar tawa kuma ya dawo cikin nasara. Yana dawowa ne kuma zan shirya masa bikin naɗin wannan sarauta a matsayinsa na sarkin yaƙin ƙasata. Idan kuma ya kasa samun nasara, zan kashe shi ne, tunda ban ga amfanin da zai mun ba, domin ya kasa gadon mahaifinsa.
Ko da jin wannan batu sai jarumi Nazibir ya dubi sarki ido cikin ido ya ce, na amince da wannan tsari naka, kuma ne mai maka rantsuwa da darajar mahaifina, kowace irin buƙata ce sai na biya maka ita, domin na nuna maka cewa ni ɗan halak ne, ɗan da ya sha jarumtaka a nonon mahaifiyarsa. Ko da jin haka sai fada ta ruɗe da tafi rab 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 da shewa, ana yi wa jarumi Nazibir jinjina. Sarki Bashkur ya ɗaga hannu sama aka yi tsit, sannan ya ce ni ma na amince da haka. Shin akwai wanda zai ce wani abu? Huzaif ya rusuna gaban sarki ce, ya sarkin sarakuna, ina son na roƙi wata alfarma guda ɗaya rak da yawun abokan Nazibir. Sarki Bashkur ya murmushi ya ce, faɗi buƙatar ka muji. Ya kada baki ya ce, muna so idan za a tura Nazibir wannan tafiya ta biya maka buƙata, to a ba mu izini mu ma mai masarki. Ko da jan haka sai sarki ya bushe da dariya ya ce, an muku izini, yanzu na sallame ku, amma zuwa gobe iwar haka ku dawo fada cikin shirin barin ƙasata domin biya min wannan buƙatar tawa. Da wannan furuci nake sallama ku, kowa ya tashi ya tafi. Nan take kowa ya kama gabansa. Tunda su jarumi Nazibir suka da gida, sai ya kasance cikin tsananin damuwa, har ma ya rufe su Huzaif da faɗa yana mai cewa don me za su jefa kansu a cikin wannan masifa, domin ya san cewa aikin da za a tura shi ba ƙaramin bala'i ba ne, duk da cewa bai san ko menene ba, amma kuma yana da tabbacin cewa ba lalle ba ne ɗayansu ya dawo da rai. Ko da jin wannan batu sai Huzaif, Sharhil, Bagwan, Iklan da kuma sauransu dai suka haɗa hannayen su wuri guda, suna masu buɗe su a lokaci guda. Suka ce, mun kasance abokan juna tun lokacin ƙuruciyarmu, mun shaƙu da juna, kuma ba ma rabuwa da juna komai ruwa komai iska. Ya kai Nazibir, ga mu shidan nan har da kai cikon na bakwai. Shin kana tare da mu ne ko ku har yanzu baka tare da mu, ka ware kanka? Yayin da Nazibir ya ji wannan jawabi daga bakin abokanansa, sai zuciyarsa ta karya, idanunsa suka kada suka jajawur. Ya ce da suna tare da ku har abada, kuma zumuncinmu da soyayyarmu da juna ta ratsa jikinmu da tsokan. Take suka rungume junansu gaba ɗaya suna masu kukan farin ciki. A wannan rana suna Zabir suka gama kintsa kayansu tsaf don yin tafiyar da ba su san inda za su dosa ba. Bayan sun tanadi dawakai da guzuri irin da kayan yaƙi, sai suka ɗunguma suka tafi gidan su Huzaif don yin sallama da mahaifinsa tsoho Marnush. Da shigar su sai suka iske shi zaune yana sharɓar kuka. Gaba ɗaya sai hankalinsa ya tashi, suka durƙusa gabansa. Huzaif ya kama hannayensa ya riƙe, yana mai zubar da hawaye ya ce, ya kai babana, ina dalilin wannan kuka naka? Tsohon Marnush ya kada baki tare da cewa, ya kai ɗana, ina so ka sani cewa kai kaɗai nake da shi a wannan duniya. Gashi kuma har tsufa ya riske ni, ban ga aurenka ba. Yau dare ɗaya labari ya riske ni cewa za ku yi tafiya mai haɗarin gaske. Idan rayuwarka ta salwanta, shikenan ba ni da kowa a wannan duniya. Inda za ka haƙura da wannan tafiya da hankali na zai fi kwanci. Yayin da zai bai ji wannan jawabi daga bakin mahaifinsa, sai zuciyarsa ta karya. Shi ma bai san sa'ad da ya fashe da kuka ba, yana mai cewa, ka yi haƙuri ya babana, na riga na ɗauka abokaina alƙawarin wannan tafiya, don haka babu abin da zai hana ni yin ta. Ina so ka kwantar da hankalinka ka kuma sani cewa lallai zan dawo gidan nan cikin ƙoshin lafiya na riske ka, kuma zan zo maka da kyakkyawar surka. Ko da jin wannan batu sai tsoho ya murmushi ya rungume Huzaif a kirjinsa, yana mai sake fashewa da wani sabon kukan, yana mai cewa, ina fatan abin da ka faɗa ya kasance. Bayan Huzaif ya gama gana da mahaifinsa, sai suka ɗunguma suka tafi zuwa gidansu Sharhil. Da zuwansu suka iske mahaifiyarsa mai suna Ushayya, wacce ta kasance makauniya ce mai kimanin shekaru 66. Suna shiga duk suka iske ta, ita ma tana sharɓar kuka. Cikin hanzari Sharhil ya matsa dab da mahaifiyarsa, ba ma tare da ta san sun shigo cikin gidan ba, sai kawai ya durƙusa a gabanta ya dafa gwiwoyinta. Cikin sauri ta ce, wane ne? Maimakon ya bata amsa sai shi ma ya fashe da kuka. Cikin hanzari ta share fuskarsa da tafin hannunta, tana mai cewa, au ɗana ne, yaushe ka shigo ban sani ba. Sharhil ya ɗago da ka ya dube ta, idanunsa cike da ƙwalla tab. Ya ce, yake ummina, hakika na san kina kuka ne saboda samun labarin tafiyar da zamu yi. Ushayya ta share hawayenta ta ce, ƙwarai kuwa, ai dole ne ne kuka. Ka tuna fa cewa tunda na haife ka ban taɓa ganin ka ba ido da ido, kuma ba mu taɓa rabuwa ba ko da na tsawon kwana guda ne.
Kai kaɗai gare ni a wannan gari, gashi kuma na kasance makauniya. Yanzu kai ne mutumin da ke ɗauke min dukkan wasu wahalhalu nawa, da ci na da shana da kuma kula da lafiyata. Idan baka nan, wane ne zai samu min abin da zan ci? Ka san dai cewa girma ya kama ni, ba zan iya yin komai da kaina ba. Kai ne gatana. Idan na rasa ka, ina zan sa raina? Babu wanda zai iya taimako na idan babu kai, face abokananka. To kuma su ma na ji an ce har su za ku yi wannan tafiya. Sa'ad da Ushayya ta zo na azancanta, sai gaba ɗaya jikin su Nazibir ya sanyi, suka kama da tsananin tausayinta. Sharhil ya dube ta tare da cewa, ya ke ummina, ina so ki ƙarfafa min gwiwa, kuma sannan ki kwantar da hankalinki. Ki sani cewa ni da abokaina mun kasance jaruman gaske, don haka kowace masifa muka game da ita za mu iya kawar da ita kuma mu dawo gida lafiya. Ushayya ta rungume Sharhil a bisa ƙirjinta, sannan ta fashe da kuka tana mai cewa, na san kuna da jarumtaka ɗana, amma kuma ai ba ku san inda za ku je ba da kuma abin da za ku tunkara. Haka dai su Sharhil suka yi ta rarrashin Ushayya har suka samu suka shawo kanta ta daina kuka. Daga nan kuma suka ɗunguma zuwa gidansu Bagwan. A cikin waɗannan abokai guda bakwai waɗanda suka taso tare, Bagwan ne kaɗai ya aure, ko da yake cewa shi ma ya aure ne sakamakon ya taso maraya, domin tun bai fi shekara 7 ba a duniya iyayensa suka yi hatsarin jirgin ruwa suka rasu. Bagwan ya sha wahala a rayuwarsa, domin tun yana yaro ƙarami yake sana'ar dako da leburanci da dai sauransu don kawai ya samu ya rufa kansa asiri. Lokacin da ƙarfinsa ya kawo, sai yanke shawarar ya aure da wuri domin ya samu zuri'a, ko ya samu ya huce takaicin rashin dangi a kusa da shi. Cikin dace kuwa sai ya game da wata budurwa mai suna Musulayya. Wata lokaci guda suka kama da matuƙar ƙaunar juna. Musulayya baiwa ce a wajen wani attajiri wanda tsufa ya riske shi ainihin, amma yana da tarin iyali. Lokacin da attajirin ya fahimci cewa Musulayya na soyayya da Bagwan, sai ya yanta ta ya kuma yarje mata akan ta je ta aure shi, kuma ya taimaka mata lokacin da za ta aure shi. Suna zaune cikin kwanciyar hankali shi da matarsa har tsawon shekaru 2. A halin da ake ciki yanzu, Musulayya tana da tsohon ciki har na tsawon wata 8. Don haka kusan ko da yaushe Bagwan yana tare da ita, yana taimaka mata wajen aikace-aikacen gida. Batun soyayyarsu kuwa kullum kamar yau suka fara soyayya da juna. Lokacin da su Nazibir suka iso gidan Bagwan, sai suka iske Musulayya zaune a ƙofar gida ta haɗa kai da gwiwa, tana ta sharɓa kuka. Ko da ta hango mijinta sai ta yunƙura ta miƙe, tana mai nufa inda suke. Shi ko sai rugo da gudu gare ta ya rungume ta suka fashe da kuka. Musulayya ta kaɗa baki tare da cewa, ya kai mijina, abin dogaro na, ka tuna cewa ni baiwa ce, ba ni da kowa a garin nan. Yanzu idan ka tafi ka banni da tsohon cikin nan, waye zai dinga kula da lafiyata har na haihu? Na samu labarin cewa za ku yi wata tafiya mai hatsarin gaske. An ce ba ma lalle ne ku samu nasara har ku dawo gida lafiya ba. Ya kai masoyina, yanzu idan na rasa ka, shi ma abin da zan haifa haka zai taso maraya kenan. Da jan haka sai Bagwan ya janye jikinsa a jikin nata, ya sa hannu biyu ya share mata hawaye, sannan ya ce, yake matata, ki sani cewa ko da yaushe ina so ki dinga ƙarfafa min gwiwa da kuma kyakkyawan zato na alheri. Ki sa a ranki cewa zan dawo lafiya, kuma ki ci gaba da yi mana fatan nasara. In kika yi min haka to zan samu ƙwarin gwiwa da jajircewa wajen ganin na tabbatar da cewa na dawo gida lafiya. Musulayya ta yi murmushin ƙarfin hali sannan ta ce, shikenan, zan yi dukkan yanda ka ce. Daga nan sai ta ɗaga kanta ta dubi jarumi Nazibir ta ce, ya kai babban jarumi, ina so kai min wani alƙawari guda ɗaya. Cikin mamaki Nazibir ya dube ta ce, wanda irin alƙawari ne haka kike so ne muke? Musulayya ta tako ta zo dab da shi suka fuskanci juna, sannan ta ce da shi, ina so kai ƙoƙarin kare rayuwar mijina yayin da kuke wannan tafiya. Idan kuma ƙaddara ta yi halinta, to na roƙe ka da kada ka bar min shi a daji, ka kawo min gawa sana, domin idan ɗana ko ‘'yata sun taso su dinga ganin kabarin mahaifinsu. Yayin da suka ji wannan batu sai gaba ɗaya jikinsa ya sanyi, Kuma suka shiga zubar da hawaye. Cikin ƙarfin hali jarumi na Zubair ya ce, na ɗaukan miki wannan alƙawari, kuma komai tsanani zan cika miki wannan alƙawari muddin ina numfashi a doron ƙasa. Nan take suka yi mata sallama, sannan suka ɗunguma zuwa gidan su Huzaif. Shi Huzaif ba shi da kowa face ƙanwarsa, kuma mareniya ce, wacce bata wuce shekaru 11 ba, mai suna Lamis. Iransu da ita bai wuce shekaru 9 ba. Don Huzaif na da shekaru 14 mahaifiyarsu ta bar masa amanarta, lokacin da mahaifiyar tasa take kwance cikin cutar ajali. Bayan rasuwar mahaifiyar tasu ne sai Huzaif ya ci gaba da kula da Louis ainin, domin ko kaɗan baya da wani abu ya taɓa lafiyarta, kuma komai take so sai ya iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya samu mata wannan abu. Tun a wannan lokacin Huzaif sai zama tamkar uwa da uba ga Louis, domin shi ne yake mata wanki da wanka ya kuma sa mata kaya, sannan ya ciyar da ita dare da rana. A kullum sai ya ga ta yi bacci kafin shi ma ya yi. Haka suka ci gaba da rayuwa har Allah ya kawo su zuwa yanzu. Sa'ad da aka iso gidan su Huzaif, tun da Louis ta hango su daga nesa, sai ta rugo da gudu ta tare su tana mai kuka. Ko daga nan haka sai shi ma Huzaif ya ruga gare ta ya durƙusa a gabanta ta faɗa ƙirjinsa tana mai kuka. Suka rungume juna suna mai tsala matsanancin kuka. Al'amarin da ya ƙara jefa su jarumi na Zubair cikin tsananin tausayi kenan da kuma damuwa, domin dukkaninsu sun san irin shaƙuwar da ke tsakanin waɗannan 'yan uwa. Wannan shaƙuwa ta kai matuƙa ainihin. Cikin shashshekar kuka Lewis ta ce, ya kai yayana, me zai hana ku yi wannan tafiya tare da ni? Domin idan har ka tafi ka bar ni a nan ni kaɗai, to tabbas zan ji kamar an ɗaure ni ne a tsakiyar dokar jeji idan babu kai a cikin gidan nan. Kai sani cewa kai ne jina kuma kai ne numfashina. Idan babu kai ba zan iya rayuwa ba. Hakika suna Zabir sun cika da tsantsar mamakin hikimar zance a wajen wannan yarinya, wato Lawis, duk da kasancewa yarinya ce karama, kuma sun ƙara kamuwa da tsananin tausayinta. Hasub ya kalle ta tare da cewa, ya ke ƙanwata, ki sani cewa ba za mu iya wannan tafiya tare da ke ba saboda tsananin haɗarin da ke cikinta. Lalle zan bar ki ne a hannun iyayen abokina wato Nazibir. Tabbas za su riƙe ki da amana kamar yadda nake kula da ke. Ina son ki kwantar da hankalinki kuma ki sa a ranki cewa lalle zan dawo gida lafiya. Yayin da Lawis ta ji wannan zance sai ta ɗago da idanunta waɗanda suke cike da hawaye, ta dubi ɗan uwanta cikin nutsuwa ta ce, ya kai yayana, ina so kai sani cewa iyayen Nazibir za su kula da ni ainin, amma kana tsammanin cewa za su iya bani nutsuwa da kwanciyar hankali irin wanda ɗan uwa ke ba ɗan uwansa? Yayana, kai sani cewa jini jini ne. Na rantse da darajarka babu wani mahaluki da zai iya nuna mun soyayya irin taka a kaf faɗin duniyar nan, kuma har na ji na gamsu da ita face irin wacce kake bani. Ko da ɗan uwan ya ji haka sai jikinsa ya sanyi gaba ɗaya, kasa cewa komai gare ta. Sai ya sake rungume ta a karo na biyu, suka ƙara ƙanƙame juna suka fashe da kuka. Da kyar suna Zubair suka raba su, sannan suka yi mata bankwana suka bata a nan tana ta faman matsa ƙwalla. Shi kuma Hosef sai faman waigenta yake, idanuwansa suna ci gaba da hawaye. Har sun yi nisa sai Lawis ta sake ruguwa da gudu gare su. Da zuwa sai ta cire mayafin da yake kanta ta miƙa jarumi na Zubair, shi kuma sai ya karɓa yana cike da mamaki. Ya kuma ci gaba da cewa, me kuma zan yi da wannan? Lawis ta kaɗa baki tana mai cewa, ina so ka riƙe shi yayin wannan tafiya tako. Idan har yayana ya dawo a raye, to ka bashi mayafin ya damun da shi. Idan kuma ya rasu, to ina so ka ɗaura ma wannan mayafin a saman gashin kansa. Tana gama faɗin haka sai ta sake fashewa da kuka, ta kuma juya da baya ta koma gida. To ma sauraron mu nan za mu sa aya cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Matsatsibi wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Anani Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.